Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar. Ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na 7. Bayan mun tafi ne a hanyar mu ta zuwa Kaduna, daidai wani daji da shigewar motoci ma sun yi ƙaranci. Kwatsam sai muka ga wasu motoci biyu sun sha gabanmu. Babu zato suka fara harbi, suka sami 'yata a ƙirji. Hakan ya sa ta yi saurin faɗowa jikina tana mai cewa, "Mami, bari na rufe ki, na san ni kashe ni ƙarshe na ya." Kan ta ƙarasa maganar sai ga saukar wani harbin a daidai kafaɗata. Na saki wata ƙara, suka ƙara yo wani harbin a saitin zuciyar Iman. Suna ganin haka suka tafi suka bar mu. Ni kam lamfane kamar na mutu. Basu fi minti 5 da tafiya ba, Allah ya kawo mana agajin wani Bafulatani shi da ɗansa. Sun dawo daga kiwo, suka taimaka mana zuwa matsuguninsu. A nan ne aka yi ma Iman sutura aka kai ta makwancinta. Haka ni ma suka yi jinyata tare da matar gidan har na warke. A kullum kuka shine cina da shana. Da ƙyar matar mai karamci take lallashi na har na ci abinci, sannan ta jani da 'yan hirarraki. Daga ƙarshe na basu labarin duk abin da ya faru. Suka yi ta jimami da wannan rashin imani irin na Alhaji, wanda son duniya ya sa shi jin zai iya hallaka ni tare da 'yarsa. Ya gwammace ya zauna babu 'ya ko ɗa saboda dukiya. Bayan kwana 2 ne da basu labarin da na yi, sai ga Baffa da ɗansa sun shigo da Ruhul Haq. Bayan an yi jiyarsa ya warke ne yake ba da labarin abin da ya faru da shi da kuma sanadin faruwar hakan. Na yi mamaki matuƙa da jin an kashe su Malam Muhammadu mai gadi da matarsa, da kuma yadda aka mayar da wannan ta'addanci akan marainiyar Allah. Shi ne na bashi labarin cewa ni ce matar Alhaji, kuma na yi masa alƙawarin taimaka masa wajen ganin an fidda gaskiya. Bayan kammala bayanai da kuma 'yan rubuce-rubuce da alƙali ya yi ne aka nemi da Alhaji ya bayyana a gaban kotu shi da tawagarsa da suka halarci shari'ar. Sannan ragowar da ba sa nan a kamo su. Sannan alƙali ya yi umarnin da a bawa su Muhammad dukkan halal ɗinsu da Alhajin ya karɓa ta ƙarfin tsiya. Kotu ta wanke Fatima, sannan ta yanke wa Alhaji hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sauran maƙarrabansa kuma aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Nan da nan aka ɗauki hayaniya, kowa da abin da yake cewa. Allah sarki Fatima, zo ku ga murna da kuma baƙin cikin duk ya rufar mata a lokaci ɗaya. Ga murnar fita daga ƙangi, ga kuma baƙin cikin rashin iyayenta, duk suka rufar mata lokaci ɗaya. Kafin ka ce meye wannan, tuni 'yan jarida sun rufar mata da tambaya, sai dai ta gaza cewa komai gare su. Ganin hakan ne yasa suka koma kan Ruhul Haq ta tambaya. Ya dai yi bayanin godiya ga Allah da nasarar da suka samu. Ya matsa kusa da Barista Jabir ya ce, "Ai na faɗa maka barista, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Yau gashi kai da kake taƙama da ba a kada ka, ni kuma na rusa maka wannan rekod ɗin. Don haka a kiyaye cika baki." Ya masa lafiyayyen murmushi ya ce, "Na barka lafiya." Bayan sun koma gida ne hankalin kowa ya kwanta. Ruhul ya miƙa godiyarsa ga Abdul, Muhammad da kuma 'yan ƙannensa su Amira bisa gudunmawar da suka bashi gurin ganin komai ya zo da sauƙi har Allah ya sa aka samu nasara. Mami da ta jinjina wa 'ya'yan nata gun namijin ƙoƙarin da suka yi na ganin sun ceto ran Fatima. Hajiya ma matar Alhaji ta yi ta godiya. Sannan Muhammad ya ce yana so insha Allahu anjima zai wuce Abuja don yi ma mama kyakkyawan albishir. Hajiya kuma ta ce gobe za ta wuce Kaduna. Haka suka yi ta hira cike da nishaɗi. Sai dai su basu sani ba, tuni Muhammad ya fara miƙa wa Amira saƙonni masu wuyar fassarawa. Ƙarshe ma cewa yayi zai je ya zaga ta bayan gida wajen gadin ɗin gidan. Sai ya amfani da hakan ya ce Amira ta raka shi da yake Nur ta shiga ɗaki. Ita kan ba tare da tunanin komai ba ta bi shi, sai dai suna zuwa salon ya canja. Ya kafe ta da idanuwansa da suke sanya mata kasala in ya kalle ta da su. Ya ce, "Amira, kin san me?" Ta ce, "A'a." "Ina tsoron tafiya, musamman wani abin ya tsaida ni ban dawo da wuri ba, na je na rasa abin da nake buri." Cikin ƙarfin hali da damuwa akan ba abin da take son ji ba ta ji, ta ce, "Ya Muhammad, me kake buri har kake tunanin zaka rasa in ka tafi?" Ya ja numfashi sannan ya ce, "Amira, ke nake so, ke nake gudun kar na rasa ki. Na daɗe ina ƙaunar ki. Ban bayyana miki hakan ba ne don lokacin muna cikin matsala. Yanzu alhamdulillah komai yayi daidai, ina fatan zan samu karɓuwa a gurinki."
Wayyo daɗi, Amira kam har bata san irin farin cikin da za ta yi ba, domin tun lokacin da ta gane baya cikin su Alhaji zuciyarta ta kamu da tsananin son sa, sai dai ko alama bata taɓa nuna masa ba. Ta bar wa Allah komai, ta kuma ta addu'a idan alkhairi ne Allah ya sa da kansa ya ce yana son ta. Gashi ko Allah ya amsa roƙonta. Ta juya ta kalle shi ta ɗan basar, sannan ta ce, "Babu komai, sai mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da alheri." Har ransa ya ji daɗi da bai samu matsala ba, don haka suka ɗan taɓa hirarsu ta masoya suka yi sallama kafin ya tafi. Nur kuwa ashe ƙulewa ta yi a ɗaki suna waya da Yaya Abdul, don ita tuni suka haɗa kansu. Washe gari Hajiya ita ma ta yi shirin ta na tafiya Kaduna a gun ƙanwarta. Sai ga baƙi wai sun zo za su tafi da Fatima. Malam ne ya rako ƙanin baban Fatima da matarsa, wai za su tafi da ita tun da Allah ya sa an gano ba ita ta yi ba. To zaman ta a birni ya ƙare, aure za su yi mata da ɗan kawu wato Idi. Ai da jin haka Fatima ta ɗora hannu aka tana kuka akan abar ta ƙarasa makaranta, sai ta koma ta yadda ko a hostel ya zauna, ta yadda ko a hostel ta zauna, amma dai su bar ta ta gama karatunta. Ai sai kawu ya harzuƙa, wai Idi ne ba ta son aura, kuma duk tsiyarta sai sun tafi. Sun gama magana wani satin za a ɗaura musu aure. Ita dai mami barin su ta yi su gama sannan ta yi magana. Sannan sun gama ihun su ta ce su yi haƙuri don Allah, kamar yadda yarinyar ta roƙa, su bari ta kammala. In ya so sai a yi mata auren da duk wanda suke so. Kawu ya baɗe idonsa da ƙasa ya ce bai san zance ba. Mami ce ta yi wa Ruhul alama, sai gashi da jakar kuɗi aka buɗe ta a gabansu. Ai sai inna ta zara ido ganin maƙudan kuɗi. Nan da nan ta zunguri kawu da ƙafa tana ƙifta masa ido. Take suka amince suna wayan cewa kawu ya ce, "Amma fa Hajiya, in ban da ke ce babu abin da zai sa na yadda. Kar ki ɗauka saboda kuɗi na yarda. Kawai na yarda da kirkin ki ne shi yasa." Ni ko na ce ka dai wayance kawai. Su kawu an gama su gidan rana. Haka suka kaɗe ƙafafunsu ko kunya ba su ji ba, suka ɗibi kuɗinsu suka ƙara gaba. Hajiya ma ranar ta wuce Kaduna. Gida ya kasance kowa ya watse sai masu gidan, sai kuwa Fatima da ta ƙara a gidan. Da daddare mami ta sa yaya Ruhul ya kai su shopping, musamman ma Zahara, don a siyo mata kaya na sutura har da ma sauran abun buƙata. Bar san daman gogon naka yayi niyyar hakan ba. Ta dai riga shi furtawa ne, don haka duk suka shirya. Amira ta bata wata tsaleliyar doguwar riga ta atamfa mai adon ja da gyale da takalmi duk ja. Aiko ta fito ras a ciki, duk da ta kasance ba fara ba, amma kayan sai suka hau jikinta ɗas suka zauna. Tunda ta fito suka sa ta a gaba da tafi wai ta yi kyau. Nur ce ta fara mata mita wai bata yi kwalliya ba ko jan baki bata goga ba. Ita dai ta yi mata shiru. Mami ta ce, "Don Allah ki ƙyale ta, ke kowa irin ki ne duk a fente fuska kamar dodanni." Ya Ruhul da tunda suka fara bai magana ba, ya ɗago ya kalle su ya ce, "Dan Allah ku ƙyale ta haka, kin yi kyau Fatima Zahra. Dan na san kwalliya ma ba kyau za ta yi miki ba." Cikin ransa kuma daɗi yake ji da bata yi ba. Dan a haka ma gani yake kamar in sun fita kalle ta za a yi. Gashi dai Zahra ba wata kyakkyawa ba ce ta a buga a jarida, amma tana da kwarjini da kuma sauran shiga rai. Allah ya bata idanuwa dara-dara, ga yalwar gashin ido da gashin gira. Hancinta matsakaici ne, ba dogo ne har can ba, sannan bakinta ma ba ɗan ƙarami ba ne ba kuma ba ƙato ba. Matsakaici ke gare ta. Tana da yalwar fara'a, fuskarta ko ba dariya take ba koyaushe a sake take. Sannan fuskarta mai faɗi ce, ba faɗi irin sosai ba, kuma tana da ɗan tsawo, sai dai ba za a ce doguwar fuska ba. Masha Allah, komai ya yi daidai. Ɓangaren siffar jiki kuwa doguwa ce ita, amma ba irin shahararren tsawo ba. Ba ta da ƙiba, ‘yar madaidaiciya take. Komai dai daidai masha Allah. In kuwa ta buɗe baki ta yi magana sai ka ɗauka ta fi yanda take kyau. Ga tafiyarta mai ɗaukar hankali duk da yanayinta ne haka, ba wai ita take yi saboda iya yi ba, a'a kawai halittarta ce hakan. Duk suka yi wa mami sallama suka fice. Suna zuwa gun hawa mota su Amir suka haɗa kai suka yi baya. Zara ma ta yi hanyar shiga bayan, amma sai ji ta yi an ce, "Zara, shigo nan." Ya buɗe mata ya mata nuni, bata yi masa musu ba ta shiga. Su ko su Amnur ba abin da suke sai magana da dariya ƙasa-ƙasa. Sun je sun yi shopping kaya, amma mostly yayi Ruhu shi ya zaɓa mata son ransa, wanda mafi yawancin kayan dogwayen riguna ne sai laces da atamfa da ba su kai dogwayen rigunan yawa ba. Da kuma loda mata turaruka masu kyau. Su kam su Amira kayan kwalliya suka ɗiba da kayan zaƙi.
Nur ta zaɓa wa Zara takalma masu kyau da 'yan jakunkuna swags masu kyau. Amira kuma kayan fashion ta ɗiba mata. Haka suka mai da Zara 'yar gata a gun don bata ɗauki komai da hannunta ba. Bayan sun fita ne suka wuce gun telan su aka bashi kayan. Ya ba su kwana 7 su dawo. Ya yi musu lissafin kuɗi, aka bashi rabi kan in sun zo karɓa sai a cika masa sauran. Daga nan suka nufi gida, duk suka baje a falo ana ba wa mami labari. Ita dai Zara shiru ta yi, bata ce komai ba sai murmushin da take yi lokaci zuwa lokaci. Tana wasa da yatsun hannunta. Da na ga sun yi shiru ne ta sauko daga kan kujerar ta durƙusa gaban mami tana ta godiya da taimakon da suka yi mata ita da yaranta. Mami ta kama hannunta ta ce, "Tashi Zara, ki ɗauka ni mamanki ce, kar ki bambanta kanki da su Nur, ni duk ɗaya na ɗauke ku. Za mu zauna da ke a tsakaninmu da Allah, don haka ki saki jikinki da mu. Ki fawwala wa Allah komai, ki ɗauki dangana. Allah ya yi muku albarka." Ta ce, "Insha Allah mami, zan yi yanda kika ce, Allah ya saka muku da alkhairi." Ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta juya gun yaya Ruhu, shi ma ta ƙara yi masa godiya shi da su Nur. Rayuwa mai daɗi Zara take yi a gidan mami, tsakaninta da su Amnur babu wani bambanci a gidan, don haka yanzu ta sake ta bar komai hannun Allah. Haka yaya Ruhu koyaushe cikin bata kulawa yake, cike da tsantsar ƙauna, sai dai har yanzu ya gaza fahimtar da ita hakan, sai yayi kamar zai faɗa sai muskilancinsa ya motsa. Sannan yana tsoron kar ya faɗa ta ƙi yarda. A ganin sa raini zai iya shiga tsakaninsu. Bai san ita ma Zara tuni ita ma yake burge ta ba. Amma ita ba ta yarda son sa take ba, don ta ce ina ita ina shi. Yanda yake da farin jinin 'yan mata na son sa, gashi da yawa ma sun fi ta kyau da komai. Kuma hakan yake raina musu hankali don sam ba sa gabansa. Don haka a tunaninta ba su dace ba. Ba zai ma ce yana son ta ba, shi yasa ta gargaɗi zuciyarta da kada ta dinga shige masa. Zancen makaranta kuma tuni ta koma ta mai da hankali sosai gun karatunta. Su Amira kuwa kowacce ta fara aiki abinta. Don haka kullum da safe za su fice, sai dai a bar mami ita kaɗai, sai yamma za su dawo. Weekend ne kawai suke gida. Nur da Yaya Abdul kam soyayya suke sha kamar me, haka ma Amira da ya Muhammad kamar yanda suke kiransa. Ita kam Zara gani take kamar wahalar da kansu suke, suna ɓata ma kansu lokaci a cewarta. Su kam sukan tsokane ta da cewa na ga yanda za ku yi taku soyayyar ke da yaya, don irin ku kun fi kowa maƙalewa juna da iya soyayya mai zafi, duk kallon ku muke. Ma ji ma gani dai. Yau ta kama ranar Juma'a, kuma yau ne su Zara za su je dinner da wata friend ɗinsu tun ta secondary school, wadda daman aminiya ce ga Amira sosai. Tasu ta zo ɗaya, don haka ta gayyace su duka. Nur ta sa Zara a gaba tana tai mata kwalliya kamar wata amarya. Misalin ƙarfe 6 yaya ya kira su, lokacin har sun shirya sun faɗa wa direba zai kai su, amma sai ya ce su jira shi ya kai su. Don haka suka zauna jiran sa har suka yi sallar magariba, sai gashi ya ce su fito ya kai su. Wani irin abu ne ya tsaya masa a maƙoshinsa ganin irin kwalliyar da Zara ta sha. Gashi waje ne ya san da maza, haka za su je a kalle ta. Ya tsaya yana ƙare mata kallo, kawai so yake ya ga wani abin da zai sa ya yi magana, amma bai gani ba. Don dukkansu sun yafa mayafin da ya rufe jikinsu, duk sun sha kyau an cikin ankon mai kalar blue da green. Ɗaurin nan ya ɗauru a kanta, shi kam ganin ɗaurin nan ya ɗauru a kanta gwanin kyau. Shi kam ganin kyan da ta yi masa kamar a ɗauka a gudu da ita. Haka ya kai su ba yanda zai yi, don ya san in ya ce kar su je ma mami faɗa za ta yi tunda babu dalili. Bayan ya sauke su ne ya ce su shiga zai je ya dawo. Aiko biki ya ɗauki daɗi, wajen ƙarfe 8:30 ya iso gurin. Ya ta kiran wayoyinsu duka ukun amma ba a ɗaga ba. Don haka kawai ya shigo ko zai ga ɗaya daga cikinsu ya sa su gaba su tafi. Dan hankalinsa sam bai kwanta ba, aiko yana shiga ya yi mummunan gani. Dan Zara ya hango kan wani tebur ita da wani suna facing ɗin juna, sai hira yake mata. Ita kuma tana ta yi masa murmushi. Take zuciyarsa ta yi baƙiƙƙirin, ya fara ganin tara-tara. Gunsu ya nufa gadan-gadan, yana zuwa ya tsaya yana wuci. Ya ce masa, "Malam, lafiya? Wane ne kai? Waye baka ikon magana da matar aure?" Shi ko gogon sai ya sau baki yana kallonsa. Da ya gama ya ce, "Ka yi haƙuri, ni ban san tana da aure ba." Ya ce, "To yanzu ka sani ai." Ya kalli su Amira da suka gan shi suka ƙaraso gunsa. Ya ce, "Ku shige mu tafi gida."
Nur ta ce, "Yayi da ka ɗan bari zuwa 9:30." Tsawar da ya buga mata ne ya sa ta yi saurin fara tafiya, don sun yi bala'in tsorata da yadda suka ga yayi. Ita ko Zara jikinta duk yayi sanyi, gaba ɗaya ba ta da kuzari. Haka suka tafi gida, amma ikon Allah kawai ya kai su, saboda wani irin tuƙi da yake duk sai da suka tsorata. Zara kam kuka ta dinga yi, suna zuwa duk suka sauka, suka sauke ajiyar zuciya suna godewa Allah. Duk suka fice suka nufi cikin gida, shi ma bai saurare su ba yayi part ɗin ransa a matuƙar ɓaci. A'a haba Ruhul, wannan wani irin kishi ne haka? To, assalamu alaikum warahmatullah. Sai ku biyo mu a kashi na 8 don jin yaya za ta kaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.